Mutum ne wanda shi bai cika, yana da kawaici sosai, bai cika bayyana abu ko bai mishi daɗi ba, amma mu ya kamata mu hankalta. Tsakani da Allah, yadda 'yan Najeriya ba su jin daɗin mulkin APC, musamman nan jihar Sokoto, da matsalar rashin tsaro da tattalin arziki da harkar lafiya da sauransu. Idan mutanenmu na ADC za su jajirce su kama mu Aminu Waziri Tambuwal, za a sha mamaki.
Tashar ANI Hausa kuke kasancewa da ita a cikin shirin Duniyar Siyasa. Za ku iya samun tashar ANI Hausa a dukkanin kafafen sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen yanar gizo. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku a wannan ranar. A yau muna tare da bakuncin Honorable Faruk Umar Yabo Jarman Gagi, jagoran ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, wanda muka tattauna da shi kan makomar jam'iyyar ADC a jihar Sokoto da kuma mafitar da yake ganin za su iya yi a wannan halin. Ya kuma bayyana muna irin ƙoƙarin da ƙungiyarsa ta Jarman Gagi Community Development Network ke yi domin ganin an samu nasara. Har wala yau Jarman Gagi ya kuma yi muna tsokaci kan sha'anin makomar Sanata Aminu Waziri Tambuwal.
Wannan maganan, Nuhu, gare ka na fara jinta, domin duk wanda ke bibiyar lamuran siyasa a jihar Sokoto ya san ADC ta samu gindin zama a jihar Sokoto. Kuma ka san ita siyasa launi-launi take zuwa da shi, kala-kala. Muna da strategy kala-kala, wasu ba zan bayyanar da sunan ba. Abin nan ne da ake cewa an ce makare ana buki gidansu ya ce in gani a ƙasa. So a ɗan saurare mu, dama an yi azumi an ƙare, mun ɗan ba da lokaci ne saboda ibada, kuma alhamdulillah an yi sallah lafiya an ƙare lafiya. In Allah ya ba da daɗewa ba mutane za su tabbatar da akwai ADC jihar Sokoto. Abin da na sani, Dambuwa, duk lamarin siyasa ya gadi wannan da jam'iyyar adawa da jam'iyya mai mulki, duk in ka bi duba suna da irin waɗannan matsaloli a cikinsu. Matsaloli ne waɗanda siyasa tana zuwa ta da su, kuma a ko da yaushe wani ya ga an yi mai daidai, wani ya ga ba a yi mishi daidai ba. To wannan magana ta cewa shugaban jam'iyyar ADC guda yaron wane ko ba yaron wane ne ba, wallahi ban san da wannan ba. Abin da na sani cewa dole ana da ɓangarori gidan siyasa duk da jam'iyya mai mulki. Nan ba da daɗewa ba sun yi congress, APC sun yi congress, suka zaɓi chairman na party na jihar, Sanata Lamido, kuma shi ma na nashi shugaban jam'iyya. So irin wannan abubuwa siyasa ta gade su, ba sababbin abubuwa ba ne, kuma abubuwa ne masu gyaruwa insha Allah.
Anya kuna ganin jam'iyyar ku za ta iya kai ga gaci duba da an fi sabawa da ku a jam'iyyar PDP?
Me zai hana? Ai sabo da mu a jam'iyyar PDP daban, sabo da kuma aƙidunmu daban. Aƙidunmu su za su samu karɓuwa ga al'umma, duba da irin matsaloli da wahalhalun da ɗan Najeriya yake ciki ƙarƙashin jam'iyyar APC. So kar ka samu damuwa don PDP ko ADC, ka damu da mutane, waɗanne mutane ne kake harkar siyasa da su. Idan ingantattun mutane, waɗannan mutane suna da confidence a kansu, baka da matsala. To kuma goyon bai abin da gaya maka na halin da ɗan Najeriya yake ciki yanzu na matsayin rayuwa, ban san ma yadda ɗan jam'iyyar APC zai je ce talla ya zoyi na a koma zaɓe nai ga irin ƙuba da husumar da ɗan Najeriya yake ciki ƙarƙashin jagorancin jam'iyya ta APC. So kar ka samu damuwa da wannan in Allah yadda.
To mu ɗauki ɓangaren ƙungiyar Jarman Gagi Community Development. Ƙungiya ce wacce a shekarun baya an san ƙungiyar tana ayyuka, amma sai dai yanzu ya abin yake?
Babu abin da an ka fasa, babu abin da ta daina. Alhamdulillah, kai ka faɗa da kanka cewa a shekarun baya tana ayyuka da sauransu. Abu guda ya tsaye da mu, watan Ramadan, wata na mai albarka, wata na addini. Dole a ɗan takaita wasu ayyuka waɗanda sun ka shahi maybe wayar da kai na ga al'umma da harkokin siyasa da sauransu. Amma ko ga ɓangaren addini da ɓangaren tallafawa al'umma, ai ba ta ya ƙasa a gwiwa ba cikin watan Ramadan. To amma ga irin sanin da ka yi mata na wayar da kan al'umma, musamman ɓangaren shugabanci da siyasa, ka ba da 'yan kwanaki za ka ji ta insha Allah. Bibiye da al'amuran rayuwa da siyasa, siyasa ta taso. Babu abin da aka gaba gare mu yanzu, babu abin da wajibi wanda ya kai ga wayar da kan matasa maza da mata kan kyakkyawan shugabanci, kan neman shugabanni na gari, kan sanin ciwon kai, kan su yi ma kansu karatun tanatsu. Babu abin da aka gaba mu irin shi. Ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network ta yi ɗamara cewa za ta hito da tsare-tsare na wayar da kan Matasa maza da mata, musamman a nan jihar Sokoto, domin su tashi tsaye su yi kansu karatun ta natsu. Lokaci yayi da ya kamata mu matasa mu daina yaudarar kanmu, mu tashi tsaye, mu haɗa kai, mu nemi shugabanni na gari domin jibin mu ta yi kyau. In ba haka ba, ba wanda zai yi mana wannan aikin, dole mu za mu yi kanmu shi. So in Allah yadda, ba da daɗewa ba za mu yi unveiling waɗanga programs. Muna kira na a fahimci juna, a haɗa kai, kuma mu cire kwaɗayi, mu cire tsoro, mu gaya ma juna gaskiya, mu fahimci rayuwa, kuma mu tsaya ma gaskiya. Saboda mi? Saboda abin nan ne da ake cewa yara manyan gobe, leaders of tomorrow. Tomorrow din ta riga ta zo. Ya rage namu mu gaya ma kanmu gaskiya, mu kuma nemi haɗin kai da goyon baya da fahimtar juna domin kyakkyawar rayuwa da ingantattar rayuwa. So shi a kiran da nake yi, mu samu fahimtar juna, haɗin kai, mu sa haƙuri, mu gaya ma kanmu gaskiya, mu hau abin da shi daidai na gaskiya. Tambuwal ba jayayya yake yi ba. Tambuwal abin da daidai yake son a yi, kuma tun da yake son abin ya yi abin da daidai, Allah zai taimake shi. Ba Tambuwal ba jayayya yake yi ba. Kuma based on wadda tahiyar shi take, ba wai waɗanga da ke mulki ba, waɗanda sun kafi su ma sai Allah ya ɗora shi kansu, saboda yana da kyakkyawan manufa. Kuma in kana da kyakkyawan manufa, Allah ke shiga lamarinka. Muna da yaƙinin zai iya, insha Allah. Kiran da nake yi ga al'umma, musamman magoya bayan Sanata Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Daular Usmaniya, ya kamata mu rinka yi ma bawan Allah na adalci. Saboda ni gwargwado ba ina yabawon shi ba ne kawai, ya tashi tsaye ya kai wani mataki wanda idan an ce yana Abuja, duk wani abu na coalition yana kan gaba-gaba na harkar coalition ɗin nan da ake yi. Kuma a ce shi za a jira sai ya to Sokoto, duk abin da za a yi sai ya yi shi. To ya dace a ce muƙarraban shi da shugabannin tafiyan nan ta ADC su tashi tsaye tsayin daka, duk abin da ya kamata a yi wanda bai fi ƙarfin su ba, su yi ɗamara su yi shi. Gaskiya tsakani da Allah, yana da buƙatar a riƙa mishi, a kama mishi. Tsakani da Allah, mutum ne wanda shi ba bai cika, yana da kawaici sosai, bai cika bayyana abu ko bai mishi daɗi ba, amma mu ya kamata mu hankalta. Tsakani da Allah, yadda 'yan Najeriya ba su jin daɗin mulkin APC, musamman nan jihar Sokoto, da matsalar rashin tsaro da tattalin arziki da harkar lafiya da sauransu. Idan mutanenmu na ADC za su jajirce su kama mu Aminu Waziri Tambuwal, za a sha mamaki. So kiran da nake yi, don Allah mu yi abin nan, ba Aminu muke taimako ba, future ɗinmu muke taimako, musamman mu matasa da kuma mukarraban shi waɗanda gwargwado suna da zarafi, suna da ƙwarin gwiwar da suna iya kama mishi. Amma a ce komai shine lalurar nan ba ta yi haka nan. Yanzu tsakani da Allah, I'm sorry to cut you short, kai kana ganin yanzu matsayin da Allah ya kai Aminu Waziri a Najeriya, in don kan shi yake yi, mi wahal sai na waɗanga buga-bugar da yake yi da shige da fice na a samu haɗa jam'iyya ta ADC ta yi ƙwarin da za ta karɓar mulki? Ka kalli gwamnoni masu cin kansu, gwamnan mai ci wanda a saman kujera ka ƙetarewa ya bi ruling party APC. Gwamna wanda sadda Allah ya bashi mulki bai APC, amma yanzu yana da mulki gane ya kai sai ya bi APC. To amma Aminu Hussaini tana sannan babu irin neman da ba a yi mai fiye da tunanin ɗan Najeriya ya ƙi. To wanga za ka yi tunanin saboda kai ne yake yi, in don kai ne yake yi, min wahal sai na yi ta process na wannan coalition, min wahal sai. To tsakanin da Allah mu yi mai adalci, in don kan shi yake yi, wallahi ina da yaƙinin ba zai wahal da kan shi to this level ba. Ya san hanyoyin da aka bi ya samu karbuwa, ya samu biyan buƙata, kuma a yi da shi in Najeriya. Sannan ina mai tabbatar maka halin da ake ciki yanzu in Najeriya, idan Aminu ya yi choosing ya ce ya bi APC, ko sitting governor bai hi ne karuwa da gwamnatin Najeriya. Amma bai bi ba, kuma ba don bai da bukatu ba, kuma ba don ba dan adam ba ne, a'a, ya duba ya gode ma Allah da ɗaukakar da Allah ya mai, ya ga bari ya yi sacrificing nashi opinion da nashi interest saboda ɗan Najeriya. So ni ina da wannan yaƙini akan shi, akan cewa ba don kanshi yake yi ba, don al'umma yake yi. Matawalle ya ƙyale ko mi Matawalle zai yi wanda ya wuce wanda annan yana yi? Mutanen kusa da Matawalle masu yin wani abu su kare mishi irin waɗannan maganganu, su ya kamata su yi, su tashi tsaye su yi. Amma saboda Allah ne zai yi? Ya yi gwamna, sadda ya gwamna ya yi wanda ya yi abin da yake iya yi. Yana sanata still ma yana yin nashi ƙoƙari, but yana ƙoƙarin yana sanata, amma kana ganin gwagwarmayar da ake yi da shi even at national level. Kuma mutumin Sakkwato ɗan siyasa ADC ya zauna ya ce Aminu yake jira, Aminu bai kyauta mai ba da sauransu, ya yi ma Aminu adalci?
Shin ina sauran mukarraban Aminu da kuma manyan 'yan siyasa ADC na jihar Sokoto? Fi sabilillahi. So ni, as far as I'm concerned, I'm not trying to discourage him, I'm not saying yayi enough, but tsakani da Allah ya kamata a yi mai adalci. Akwai mutanen da ya kamata su riƙa don tahiyar nan ta inganta, fi sabilillahi.
Shirin Duniyar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar ANI Hausa da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. Nuhu Abubakar Dambuwa ke muku fata alkhairi.